Mi a cikakken sunanka?
Sunana Umar Muhammad Dan Fuloti.
Daga ina?
Daga birnin Ragus.
Mi a sana'arka?
Agent ne ni na gidaje da hilaye.
Dillali kenan?
Dillali ke.
Ok, to ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara wanda yake a Edoli nan Kambari Plaza.
Na.
Me ke tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni, shekara ɗaya da tsawon watanni, wata baiwa Allah mai suna Samira tana zanne a unguwar 'yan Mangwarora, ta same ni akan tana biɗar gida na sayarwa ta sayi. Muka tai muka zagaya, muka gwagwada mata waɗanda ke hannuna, ta zaɓi ɗaya daga ciki, aka shirya naira miliyan 1,500,000 tare da ita da mai gidan nan da wani wakilin ta wanda ake kira da suna Hafizi, wanda ke zanna a unguwar Sinami. Aka zo aka kai ƙarshe, aka ɗauki wani kaso cikin kuɗin nan aka ba da. Bayan an ba da, ta ce ba ta da cikin kuɗi, a bita aka bita har kimanin tsawon shekara ɗai da watanni. Na zo na sami na a ranar, na ce mata ina buƙatar ta bani kuɗin agent fees ɗina, cewa haƙƙina ko da rabi ne, idan ta gama biyan kuɗi za ta cika mini saura. Da ƙarshe ta nuna ita ba za ta ba da ko naira ɗaya ba sai ranar da ta gama biyan gida. To daga ƙarshe ta biya gida kuma har ta sayan ma da wani, ba ta bani haƙƙina ba. Sannan na tai na same ta gida, na ce ta bani, ta ce ba za ta ba da ba. Na tai na samu shi wannan namiji cewa wakilinta wanda yana cikin shaidu, na same shi na mashi bayani, ya ja ni muka je wurin yayarta, ya same ta ya mata bayani, ya ce ga abubuwan da ke faruwa. Ta ce to ita gaskiya ba za ta yi mata magana ba, saboda ko ta yi mata magana ba ta jin maganarta. Shi ma ya yi mata magana, ya ce ba a haka na ya kamata ta cire haƙƙina ta bayar. Ta nuna ita ba za ta ba da ko naira 5 ba, tana nan kan bakanta. Shi yasa nake roƙon wannan ofishi mai albarka na Human Rights da ke Gusau, Zamfara State, a unguwar Edola Kamar Plaza, da ke neman wannan ofishi mai albarka mai adalci to ya taimaka ya shiga cikin maganar nan don an samu haƙƙina.
Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
A ranka ne, gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan bawan Allah da ya kawo koke a gaban ku cewa shi dillali ne, akwai wata mata da ta nemi ya nemo mata gida na siyarwa, kuma ya nemo mata, wanda ya mata an yi ciniki, ciniki ya faɗa inda aka sai da gida miliyan 1.5. To ba ta da cikon kuɗi, ta ce masa ya bari idan ta biya cikon kuɗin za ta ba shi sallamar shi, wanda sallamar shi ga yadda suka yi abin nan yarjejeniya 75,000. Ta biya cikon kuɗi yanzu, kuma ya nemi ta ba shi haƙƙin shi, ta nuna cewa ba za ta bayar ba, kuma duk matakin da zai iya ga yana ya ɗauka ya je ya ɗauka. To ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi mashi domin nema mashi haƙƙin shi?
To, na farko dama da ita rayuwar duniya yanzu, ko kuma in ce halayyar ɗan adam, amanoni sun yi kaɗan ga mutane. Kuma insha Allah bisa koken shi da ya gabata za mu gayyato ta, sai mu bincika mu ji me ya faru, shin sun yi wannan yarjejeniya ko ba su yi ba. Kana aiki dama duk wanda ka sa aiki dama dole ne ka biya shi. So insha Allahu za mu dibi inda abubuwan sun ka makalkale, kuma za a fito da su in Allah yadda. Kuma dama aikinmu ne sasanta mutane sadda duk wani abu ko kuma shaidan ka so ya shiga tsakaninsu ya haɗa rikici ko rigima, to mu jawo hankalin kowane ɓangare, mu faɗa ma juna gaskiya, sai a kai ƙarshen matsala. Kuma alhamdulillahi muna yi, muna samun nasara. Dukkan wani mutum da ya zo aka faɗa mai kuskuren shi yakan gane gaskiya, akan dawo za saman hanya kuma a kai ƙarshen matsala da sauƙi. Ko jiya wani ya zo ya sai da hili, bayan ya sai da hili ya tura account number naira miliyan 1,500,000, an ba shi kuɗin shi. Bayan an ba shi kuɗin, kuɗi na cikin account ɗin shi, sai ya je faɗa mahaifiyar shi, ta ce kada ya sayar. Kaga tun da ya mallaki hankali ne, nashi ne, kuma ya riga ya sayar, kahin ya sayar kamata ya je ya shawara da mahaifiyar shi. To bayan an zo nan mun gayyato shi, an fara, sai kira wani lauya. To lauyan mai hankali ne kuma wanda ya san mutunci, ya san abin da ya kai.
Ya ce to gaskiya mamaka ba ta hana sai da wannan abu, kahin ka sai ya kamata ka faɗa mata. Nan wata mu'amala ce tsakaninka da wasu, kuma hakkokan wasu ne, yanzu hakkin ya wuce naka kai kaɗai. So kuma ya kira mama ya mata bayani cewa ki bari an shi kuɗin tunda ya riga ya gama, illa dai ya maki laihi yin abun bai sanar da ke ba. Kuma aka warware za sauƙi, kowa ya kama gaba ne. Kuma insha Allah muna godiya ga gudunmawar da mutane suke bamu a jihar Zamfara da haɗin kai da goyon baya da biyayya ga wannan ofis da kuma mutunta mu da addu'o'i da suka yi mana na fata alheri. Kuma dukkan masu neman wannan ofis, muna a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma number wayar da an ka saba ambatan mu da ita a wannan ofis, 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na 'yar dole a Kambari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku